Agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad, Jamilu Jama'a ke tare da ku kai tsaye na yaso babban lamba. Dan ba ne za a maimaita wato kwanaki na biyu kenan tsakanin
Dogon Sarka na ƙaramar hukumar mulkin Sabon Birni, wanda zai kara kuma tsakanin shi da Dogon Sarka na Mako, wato a Shagon Kosilaye na Mako kenan, wanda sun yi damben da suka yi na wannan na lashin motar gwamna, shine damben su na farko da suka yi a tarihi. Sai wannan kuma idan aka yi shi zai zama dambe na biyu. Shi yasa damben ya wahala kowa tsakanin su, wanda kowanne su zaka je ya ce a wato bai ɗauka damben zai kasance haka ba. Kuma amma dai damben an fafata gaskiya, wanda suka yi turmi uku jina-jina ba wanda ya kisa. Wannan shine zagaye na biyu na wannan wasan da dabda na kusan na ƙarshe tsakanin shi Dogon Sarka da kuma Shagon Kosilaye. Dogon Sarka yana wakiltar ƙaramar hukumar mulkin Sabon Birni, kuma shine ya fitar da wato Lawalin Alƙanin Bello, wanda yake wakiltar ƙaramar hukumar mulkin Tambuwal, ya kawo wannan matakin. To wannan dambe ne wanda za mu so mu ga wanda za ta kayawa, wanda kowane su zai iya yana iya samun nasara a wannan karawar.
To Muhammad Sani, ga Shagon Kosilaye, wato Kudu Jamus, wanda ke wakiltar ƙaramar hukumar mulkin ta
wato Wamako Local Government kenan, ƙaramar hukumar mulkin Wamako ita Shagon Kosilaye yake wakilta. Shagon Kosilaye ɗan dambe da ke wakiltar ƙaramar hukumar mulkin Wamako kenan, wanda shi ma ya samu nasarar kawo wannan matakin ne bayan fitar da autan FBS, kuma ya fitar da abu inda duka a wannan gasar. So kaga ya samu nasara biyu kenan zamu ce, wanda ya fitar da mutum biyu ya kawo wannan matakin. Dogon Sarka kuma ya fitar da iyalan wali kawai, Zazu a ne abokin karawar shi na biyu bai zo ba, sai aka bashi automatic qualifying. To Shagon Kosilaye yana da ɗan damben da za a ce shi kutuna bai sha ya ɓata ruwa wani lokaci, saboda kuma ka ga zama ne gogaggen ɗan dambe, ya rabata da su Ramadan, su Autan Mamman, su Alasan, su Garkuwan Cindo, duka ya babata da su. To ɗan dambe ne wanda yake da matuƙar hatsari, ɗan dambe ne wanda wato yake da wuyar dambe, yake da wuyar sha'ani. To Alhaji Nusa mai agogo da glass da ke babbar kasuwar Sokoto ke sama hanyar zuwa Lagos, muna fatan Allah ya kai lafiya. Alhaji Baban Gida Asaba a bari shi ma da muke tare da shi a wannan wurin.
Wato gaskiya ne jama'a, wato muna ta ba da muna ganin sakonnin ku yadda kuke zuwa, kamar Muhammad Yahu dan sandan Najeriya mai gatar boda, Muhammad Asaba a bari Zamfara Kwata, Musa na garin maganin babban sa sabon garin Gobiyar.
To duka ne a kamfanin Ibn Yahya Bread da kuma shi ma karan kan shi Nusa mai agogo da glass,
wanda muna musu barka da zuwa wannan fili. Cibi daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad, Jamilu Jama'a ke tare da ku kai tsaye da iso balamba, inda da ba ne za a fafata da kalin Shagon Kosilaye, wanda ke wakiltar ƙaramar hukumar mulki ta Wamako, wanda wannan an shiga wato dambe kenan, wato turmi na farko wanda a karawa na biyu, wanda shine haɗuwarsu na biyu gaba ɗaya a duniya, wanda kuma wannan wasa mai daraja wanda ya haɗa su a wannan wasa. Inda mu ma za mu kewaya comment section, inda za mu ɗauki wasannin sakonninku, wanda comment section ɗinmu da ya fito daga ƙungiyar wato matasa masu haɗin kai, shine Lawali Ɗan Bidda, wanda ke sakonsa daga birnin Magaji, Kabiru Ɗan Galadima Power, shi ma daga birnin Magaji, saƙon da fata alheri ya shigo. Sani Yan Rudu bakin gurbi, shi ma birnin Magaji, saƙon da fata alheri ya shigo wannan wasa. Muhammad Yahu ɗan sandan Najeriya mai gatari boda, Musa na Garba maganin babban sa sabon garin Gobiyar, Alhaji Babangida Saba a bari, Sakir ɗan Kamusho Tirela Park diye diye. Alƙali na tsakiya zai busa wannan wasa, inda Shagon Kosilaye da ke wakiltar ƙaramar hukumar mulki ta Wamako shi da ke sanye da damara ja da hular sagi a kansa.
Kamar yadda ake yin damben gasa kowace jiha.
Dogon Sarka shi da ke wakiltar ƙaramar hukumar mulki ta wato Sabon Birni, shi ne wato ƙaramar Isa, shi da ke sanye da ɗamara ɗorawa. Alƙali na tsakiya Aminu shi da zai busa wannan fafatawa tsakanin Shagon Kosilaye, shi da wanda ke hannun hagu mai kallo da dabara ja, Bagon Sarka da ke wakiltar ƙaramar hukumar mulki ta Isa da su da Wamako, haɗuwa ta biyu a wannan wasa na biyu, wanda gaba ɗaya shine haɗuwar su. Haɗuwa ta biya wasa mai daraja ta ɗaya, wanda kwata-kwata ba saba haɗuwa ba, inda Shagon Kosilaye.
Isa Local Government tana da tsohon gwamna a Tayar Talatu Bahrawa. Don haka
Alƙali na tsakiya ya kira sa wannan wasa, wanda yana gaya musu cewa wannan wasa ya ƙunshi zanguna guda uku ne, minti uku uku, wanda idan aka yi minti 3 babu kisa, ya ce za a husa wa abinda bature yake kira extra sa na minti 2, sai a daga wannan wasa. Idan Allah ya kai mu za a dasa layi a wannan wasa.
Wanda yana gaya mu cewa su san wannan doka nasu wanda ke daga hannu cewa minti 3 babu kisa za a juya wannan wasa sa guda biyu, wanda kowanne su ya da wannan wasa. Alƙali da tsakiya Aminu na neman yarjewar kowanne inda ya busa wannan turka-turka ta soma. Na san kowa da ke tare da mu jininsa a tafashe yake na ya ga ya san cikin wayannan zarata guda biyu wanda ake fafata wannan wasa a nan Sokoto, wanda tuni alƙali da tsakiya Aminu ya busa turka-turka ta soma. Shagon Kosilaye da karamar hukumar mulki ta Wamako, sai Dogon Sarka daga karamar hukumar mulki ta Isa, wanda ke sanye da shuɗin, wanda ke sanye da ɗamara ruwan ɗorawa, yalo kenan a turance. Farmaki mai kyau, Shagon Kosilaye ya bari inda Dogon Sarka ya shiga da kyakkyawan farmaki.
Ya yi makin farko, Shagon Kosila ya ce ba nan na ba. Shagon Kosila, Dogon Sarka. Muna jami'a ta dambe.
Shagon Kosilaye, Dogon Sarka a wannan wasa da ake fafata a yammacin yau. Dogon Sarka hannun dama mai kallo.
Sokoto ita ce jami'a ta makallata damben Najeriya, su ne uwa uba ga dambe.
Dogon Sarka, Shagon Kosilaye, minti 1 da sakan 45 har yanzu ba kyakkyawan farmaki, inda kowanne siyata da dogon kari. Shagon Kosilaye, Shagon Kosilaye, ana ɗauki ba daɗi a wannan wasa. Shagon Kosilaye, Dogon Sarka, wannan dama ta guce da kowane hularsa ya cire hular. Shagon Kosilaye, Shagon Kosilaye, alƙali na tsakiya zai je to inda ya nuna ya ce zai je ba domin su tantance su ga cewa me ke faruwa. Da kuke gani kai tsaye an zo ba kenan na duba wannan wasa, wanda ba mu san menene alƙali da tsakiya zai gani a wannan wasa ba, wanda ga inda kuka ga ga Sani Yaron Mamman a kusa da shi, ga kuma coach F5, wanda wannan wasa za a tantance kuma a fitar da cewa menene faru a wannan wasa, wato tura ne ko kisa ko kuma abin da za a bayar. Wanda gashi na yana masa describing a wannan wasa kamar yadda kuke gani a wannan tsarin wasa, wanda alƙali da tsakiya Amiru, wanda alƙali da tsakiya gashi nan yana kallon kowane, inda an sake dawo da wannan wasa a karo na biyu, inda ake so a tabbatar da wannan al'amari kamar da kuke gani, wato gaba ɗaya hukumomi ne sun zo. Muhammad Sani, wato gashi nan dai wannan wasa nasu an tafi ba ana so a duba a ga me ke faruwa.
Na'urar da ke taimaka ma alƙalan wasa kenan, to a daidai wannan lokacin wanda za a duba akan wannan kisa ne ko kuma akwai lum a ciki, wanda tuni ga alƙalin wasa ga kuma kwace-kwace Sanin Gidan Ɗan Kare da kuma wato shi karan kan shi FBS, wanda yake tsakanin su ne za a wato tabbatar da cewa
wanda alƙali ba mu san menene ke faruwa, wanda alƙali na tsakiya ya koma yana so ya tabbatar da wannan wasa.
To alƙali
wanda gaba ɗaya su ga sai ne kuke ganin sa, wato alƙali na tsakiya ya ce ya je ya duba ba.
Ya duba ba.
Ya tabbatar da wasa cewa Shagon Kosilaye shi ne ya sara wannan wasa.
Ya nasarar tsallakawa zato zagayen dab da na ƙarshe, zagayen dab da na ƙarshe. Sai ka soma da gabatar da sunanka a daidai wannan lokacin.
Sunana Muhammad Nasiru Sa'idu Sandura Kimbo Dinga ɗan Isan Gwadaba Talban Minannata, kuma chairman na hukumar ƙwallon kafa ta jihar Sokoto, sannan kuma board member na hukumar da ke gudanar da ƙwallo mafi girma, Nigerian Premier Football League a Nigeria.
To ranka daɗe, gashi ana gudanar da wannan wasar ƙarshe da ake fafata a wannan lokacin. Kamar wannan wani kofi ne ake buga, wanda yake na ga har an kawo wasan ƙarshe wanda ana buga final ne?
Wannan kofi da ana ce mishi a tarihince Challenge Cup, aka mai sai Federation Cup, daga baya shekara 2 da suka wuce aka sake mai suna zuwa President's Cup, wato kohi kenan na president na Nigerian Football Federation, wanda yake yanzu maganan nake da kai jihohi 36 har da Abuja, yau 23 ga wata ake buga final na wannan kofin gaba ɗaya. So yanzu wa'annan guda biyu da suka kai final za su wakilci jihar Sokoto a mataki na gaba wanda za a yi na ƙasa, har aka kai ga wanda zai ci gaba ɗaya wakilci Najeriya shi kuma a wani mataki a Afirka gaba ɗaya.
To da yake kai ne shugaba kuma a sauran ƙasa, wato ƙananan, ko in ce jihohi da ake fafatawa duka a yau ɗaya ne ake buga wannan wasannin ƙarshe kamar yadda ake, ko kuma iya wannan jihar Sokoto kaɗai ce ake buga?
Eh, kamar yadda na gaya maka, Duka gaba ɗaya is a uniform competition. Ka fahimta? Kuma kowace jiha team biyu ke fitowa. So haka yake.
To duk da yake waɗannan wakilai ne za su wakilci ƙasa ne, duk da yake abin ya tashi daga iya jihohi, daga nan za a je ga matakin ƙasa. Wani fata kake da shi ga dukkanin waɗannan ƙungiyoyin da suke fafatawa a wannan wasannin?
Eh, to wannan ƙungiyoyin dama da attested, gwarzayen 'yan wasa ne, ko da ke ta Sokoto North sabon team ne, kwata-kwata bai wuce wata 3 da kafa ba. A 26 ga watan 12 da ya gabata muna nan cikin wannan stadium ɗin muka yi magana da mai girma chairman na ƙaramar hukumar mulki ta Sokoto Arewa, wanda yake shine tsohon kwamishina na wasanni, Honorable Jamilu Gwasta, muka ga ya dace ya kafa team na ƙwallo na matasa a ƙaramar hukumar mulki ta Sokoto Arewa, kuma ya karɓi kiran mu. Allah ya sa wannan shine competition nashi na farko, kuma kaga sun kai final su da team ɗinmu na Sokoto United, wanda yake shine team ɗin gwamnatin jiha.
To bari mu dawo ɓangaren wasanni da ake yi na al'ada na damben gargajiya, wanda kai ma kana ɗaya daga cikin wanda na ga suna hallara, kana da sha'awa da wannan, kuma kana ɓangaren ƙwallon ƙafa. Ya kake kallon yadda waɗannan wasanni suke tafiya na gasar, musamman ma wannan da ake yi na jihar Sokoto, wanda shine karon farko da aka sanya gasa ta mota a jihar Sokoto da ake fafata a wannan lokaci?
Eh to, wasa gaskiya so far ɗan Sokoto ɗan Tambuwal ya yi ƙoƙari, saboda kai ka san yadda yake tara 'yan dambe wuri ɗaya, ka aje su, ka ba su kuɗin abinci, ka kula da su, to sai namijin ƙwarai. So wasanni suna taya da ya kamata, sai dai 'yan gyare-gyare da ba za a rasa ba, wanda muna ganin kila in Allah ya kaddara aka ƙare wannan, kila aka sa wani gaba ko na mota ko na wani abu, to kaga kurakuran da aka gani yanzu sai ya zama tukan matsayin mai kamar matsayin training kenan, sai a gyara. Akwai 'yan abubuwa ƙanana wanda ba su taka kara suka karya ba, amma dai so far ni assessment na wannan wasa shine komai yana tafiya da ya kamata.
A wasan damben gargajiya ita wasa ce ta al'ada wadda kuma a jihar Sokoto an kwashi tsawon shekaru ba a yi ta ba, sai a baya bayan nan shi dan Tambuwal ne ya dawo da ita. Da yake kana ɗaya daga cikin wanda suke shugabanni a ɓangaren harkokin wasanni, kamar a naku ɓangare akwai gudunmuwa da ake da buƙata da ke buƙatar a ce kuma kun dafa wurin ganin cewa an farfado da wannan, ganin cewa akwai matasan 'yan dambe da aka yi na da waɗanda duka suka yi suna a tarihi a su a Sokoto, yanzu kuma an bar Sokoto baya. Wani ƙoƙari kuke yi don ganin cewa kun haɓakar da wannan waɗancan wanda suka kawo kuma an koma samu a madadin su a wannan lokaci?
To ƙoƙarin a yankan lura kamar ba na mutum guda ba ne, ba na wani ɓangare na al'umma ba ne kaɗai. Sai ka tambaye kanka menene wani wasan dambe, menene wani wasan kokowa, menene wani wasan sharu, tarihi. Saboda za ka iske yanzu akwai ƙabilu da dama da al'adun sun riga sun gushe amma manta da su saboda ba a ɗabbaƙa su. Sannan menene wani haɗuwa, sai ka iske wanda ka shekara 3, 4 baka gani ba, sai ku haɗu gidan dambe, ya zama sada zumunci. Sannan in ka ga da ƙungiyoyin suke su kansu, na Jamus ne, na kudu ne, na Gurmaɗa ne, kana gani ɗaura aure yau ya tashi na wani shugaba na Jamus, za ka iske 'yan Gurmaɗa da 'yan kudu sai a je mi sai a mai kara a tafi. Na ɗaya tana fara danƙon zumunci tsakanin su masoya na wannan wasan, na ɗaya kenan. Sannan kuma in kan lura tana hana wasu daga cikin matasanmu daga shiga wasu abubuwa da bai kamata ba. Kamar ƙwallo ce, ba yiwuwa ka buga ƙwallo kana shaye-shaye. To haka in ka lura kallon dambe kan shi, ka san inda yaro yake, in matashi ne an san inda yake, in maraice ta yi, ya yi a ce an sake mutane kamar tumaki. So wasanninmu na gargajiya suna da fa'ida ƙwarai da gaske. Most importantly wannan danƙon zumuncin da suke ƙarfafa tsakanin mutane, tsakanin al'umma.
To a ƙarshe, a wani kira kake da shi ga matasa wanda yake wannan harkokin duka sun shafi matasa na musamman a wannan lokacin?
Kira na gehen dambe ga matasa dambe shine a kiyaye matan banza kuma a kiyaye shaye-shaye. Na ɗaya kenan. Kira kuma gehen ƙwallo shi ma haka ne. Akwai abin da uwayen muka cewa ba a wani ga banza, in ba dare ba an sha rana. Ka gane ko? Mutum bai iya ba da abin da bai da. So mutane su duƙufa duk abin da matashi ka so yau yana yi abin gane. Kira kawai ga shugabanninmu da manyanmu shine a ɗan riƙa dubawa abubuwan nan na matasa, a ɗan riƙa duk yadda suke, an san babu daɗi, amma a riƙa yi ana tallafawa matasa.
Yana ɗaukar shi yana taya shi murna da kuma sauran 'yan wasa.
Daidai agogon Najeriya, Nijar kamar da ƙasar Chad, Jamilu Jama'a ke tare da ku.
A nan SO babban lamba, inda na bane tsakanin Lagada Salim na wuta Kamal na wuta wuta Bagon Aliyaro. Hannun dama mai kallo Musa na Garba maganin babban sa sabon garin Gobiyar. Alhaji Baba Gida Sabo Bari. Muhammad Yau dan sandan Najeriya mai gatari boda. Salim na wuta wuta Bagon Aliyaro Lagada. Kamal na wuta wuta Bagon Aliyaro. Kamal. Kamal yana bi inda Lagada. Lagada ya ƙi tsayawa inda ya ƙi bashi kowace irin dama. Lagada. Kamal. Lagada ya farmaki Lagada inda Lagada. Lagada. Su ne dabban Lagada, shi ne dabban Gamau.
Ana cikin dambe, ana cikin dambe, ana cikin dambe, Lagada. Kamal. Lagada, Kamal Lagada.
Lagada, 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 Lagada. Ya rasa wannan dama. Su fafata dan bauchi da tsakanin Lagada. Lagada. Lawali dan Bida. Birnin Magaji, saƙon da fata alkhairi ya shigo. Kabiru dan Galadima. Birnin Magaji.
Lagada. Lagada. Kamal Lagada.
Lagada. Lagada.
Lagada. Lagada.
Kamal lauta wuta Bagon Aliyaro.
Lagada Kamal.
Kamal. Kamal lauta ya wa Lagada farmaki gefe.
Lagada haka ya
Shin kuna ba da wannan wasa da ake fafata tsakanin
Haka za a yi, haka ne, ya birge yan kallo, kun birge su, kun birge su, kun birge, a sha ruwa da wurin dai.
Ƙarfe 5:06 daidai agogon Najeriya, Nijar kamar daga sun jari Jamilu Jama'a ke tare da ku kai zana ya so ballan ba inda da bane za a fafata tsakanin shagon Jirgi Bago, hannun dama mai kallo sojan autan Mamman, hannun hagu mai kallo shagon Jirgi ya ɗauki matsaya, sojan autan Mamman ya ɗauki matsaya. Tuni alƙali na tsakiya busa wannan wasa. Musa na Garba maganin babba sa sabon garin Gobiyar. Muhammad Yau ɗan sandan Najeriya mai gatari boda.
Soja ne autan Mamman, shagon Jirgi.
Shagon Jirgi Bago, soja auta Mamman, har yanzu wannan wasa tasu minti guda kenan ta ƙi bada alƙibla inda soja auta Mamman
Shagon Jirgi soja.
Ta fa mai kyau.
Dogon sai ga gurma da shagon Kosila.
Farmaki mai kyau shagon Jirgi Bago.
Ai sauri a dawo alhaji an su kuɗi. To, sojan auta Mamman, shagon Jirgi. Na waje ka dai take kama irin ka abinci. Za mu hora da mota ta mai girma gwamnan jihar Sokoto da Sahama Ali.
Shagon Jirgi Bago, shagon Jirgi Bago, fafata wannan wasa da ake yi.
Yau ne za mu fafata wannan damben. Sokotawa ni suka ce. Haka na Sokotawa suka ce. Da mu kai guda mai faɗuwa. Eh saki, bugu guda mai kasai. To, makaɗa aikin ku ya yi kyau. Shagon Jirgi soja autan Mamman. Shagon Kwasila ka ɗaura hannunka, dogon sarƙa na gurma da ka ɗaura hannunka. Na nesa ka dawo kai kallo. Na so dan nan na ɗan jirgin tashi a tasu da ƙwallo, amma saboda ina so a faɗi. Shi yasa
Tsaki a busa wannan fafata shagon Jirgi Bago, sojan autan Mamman.
Ba hako soja na autan Mamman. Dallan ya yi kisa amma lanta ya hodi. Malamin lanta ya hodi. Dallan da ya kisa ba. Ga dan na fafatawa. Ga dan na.
Shagon Jirgi Bago.
Autan Mamman. Shagon Jirgi Bago. Soja na autan Mamman. Shagon Jirgi.
Mamman alƙali na tsakiya busa da bai turmi na farko tsakanin mai ƙarfin wuta wuta Bagon Aliyaro, shagon Alasan.
Yana ƙyale shi. Tun da mun buɗe komi wurin shege. Gagara kwana da kare kura mai
Wannan dabba ta su ta rasa alƙiblarta.
Mai gida burbahu. Kaga na kowa da kowa nawa. Alhaji.
5 daidai agogon Najeriya, Nijar kamar da ƙasar Chad, Jamilu Zama shi tare da ku kai tsaye da babba da ƙarin shagon Shata.
An ƙara damben nan guda uku shi ganin za mu karan maya.
Farmaki mai kyau, shagon Shata. A wutan kansila.
Ta alkasira.
Farmaki mai kyau, shagon Shata.
Autan Shata, ta alkasira.
A wutan Shata yana bari.
Don gaskiya da kalangu da aka zagaye. Babu jama'a shago ba a
Autan Shata.
Gaskiya. Sai da a zagaya.
Shagon Shata kan karin.
Abu ba ana ciwo.
Shagon Ali Kansila.
Wallahi.
Shi kuna mako da wannan wasa.
Ta alkasira.